Kafin kallon wannan abin mamaki, don Allah ku yi subscribe.
To, Jamila, yau muna tare da babbar baƙonmu kamar yadda muka faɗa, kuma jaruma a masana'antar Kannywood, musamman a wannan lokaci za mu ce suna tashi a matsayinsu na
musamman a wannan in kai duba da masu wannan fina-finan masu dogon zango.
Dogayen zango haka. Kin ga yanzu dai akwai fina-finai wanda ko mun faɗe su ba talla za yi musu ba, an riga an san su a duniya. Ana haska su a duk mako kuma ana rububin su. Wanda kowa yanzu na ɗaga ko waya na ɗaga na ce a faɗa min fina-finan da suke taurari wanda ake kallon su a masu dogon zango, sai an faɗo a fim na farko da za a fara faɗo a fim ɗin take ciki.
Sosai wanda take Kan yi ne yanzu haka.
Haka ba maki na biyu ko na uku a ƙara faɗin fim ɗin take a ciki. Masu sauraro, muna farin cikin sanar muku da Hajiya Aisha Muhammad Yola. Muna miki barka da shigowa.
Barka ka dai.
Kuma tsohuwar matar a Matawalle a fim ɗin Izzar So ko haka. A san da an faɗa za a gane eh to eh yau ita aka eh ita ce haka. Sannan kuma
ka san
Labari Na ko?
Eh, uwa take a wajen wato Presido kenan cikin shirin
Presido, Labari Na su suke shago Presido yake abin da yake so a cikin shirin Labari Na.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV.
A haka gaskiya ne.
To, Hajiya Aisha, barkanki da shigowa.
Barkanki dai.
So a taƙaice muna son mu san takaitaccen labarin ki.
A harkar masana'antar Kannywood.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam. Kuma ni 'yar asalin Adamawa ce. Mahaifina, mahaifiyata 'yar Gombe ce. Amma mahaifina ya dawo da mu garin Kano, kusan a nan muka girma. Kuma na tsinci kaina harkar shiga Kannywood, shi ka san yadda rayuwa take, ba ka taɓa cewa ka san ƙarshen ka. Yawwa. Ban taɓa tsammanin zan zo in shiga harkar industry ba, amma sai gashi na tsinci kaina a industry. Hatta zame min ita ce riga, ita ce wando, ita ce ci da sha da kula da 'ya'yana. Ko ba gaskiya ba. A sanadi da ina tare da mawaƙa, dalilin wata aminiya ta marigayya, Allah ya ji kanta da rai, Rabi Mustapha mawaƙiya. Ita ta kawo ni industry. Ta danƙa ni a hannun Gali Diesel. To gashi dai rayuwa ita kwananta gajere ne, ta tafi ta bar mu, gashi muna ta gwagwarmaya.
Kuma ana ta gwagwarmaya.
Gaskiya ko Allah ya
Kin gani? Takaitaccen dai tarihi na.
A masana'antar kenan.
To a lokacin da kika shigo cikin wannan masana'antar, da wani fim kika fara?
Eh, akwai wani fim mai suna Gudu a Duhu. Shine fim ɗina na farko, fim ɗin Kawu Kamfa. Yana zuwa gidana haka yakan ce, "Momi, zan sa ki a wani fim." Ce zan iya, ya ce zan sa ki, za ki iya. So shine fim ɗin da na fito a Gudu a Duhu, wanda na fito Maryam Gidaɗo, Maryam Jos ita ce ƴata. Ali Nuhu kuma shine mijinta, sirikina ne. Fim ɗina kenan na farko da na fara yi.
Dama ce kina da sha'awar zama jaruma ne?
To, zan ce ina da sha'awa tun da kullum in na kalli jarumai a fim ina zaune a gidana ina sha'awar su, suna burge ni, ban taɓa ɗaukan su da wani ƙyamata ko wani abu ba, ina ganin kawai sana'a suke su ma wacce ta dace da su. So kuma da na fito ni ma sai gashi kaman wasa da na shiga kuma Allah ya rubuta ashe ina da abinci ni ma a ciki. Ƙwarai da gaske.
Lokacin kafin ki shiga cikin masana'antar za ki je akwai kace na ce da za ki ga ana yawan yi. A ce ai 'yan wasan Hausa kaza da kaza. To lokacin da kika shige ta, ya kika tsinci masana'antar?
Gaskiya ne. Surutu kin san ɗan adam ba a iya mai sai Allah. Kuma ni da na shiga cikin masana'antar nan a gaskiya fi sabilillahi duk waɗannan ƙalubalen ban tsince su ba, domin yanayin yadda na shiga da irin role ɗin da na ɗauka wa kaina. Na ɗauka wa kaina ne dama tun asali role ɗin da zan ɗauka a matsayina na uwa mai faɗakarwa ko kuma in fito a surka ko ƙanwar matar gida ko mai gida. To gaskiya kuma har yanzu tafiyar da nake yi ina ganin nasara a kanta. Shi kuma sha'anin al'umma kin san dama wani za ka mishi daidai, wani ba za ka mishi daidai ba, ko ba gaskiya ba, kuma ba ka rasa abin zagi a wajen ɗan adam.
Yanzu a cikin irin role ɗin da kike takawa aka ce a musanya maki, za ki ɗauka ko kuma a kin fi son a barki a kan da kike takawa?
Eh, yanzu ma a irin role ɗin da nake ɗauka a matsayina na uwa ɗin da nake fitowa jaruma, abu dai ɗaya ne ba zan iya ɗaukarsa ba gaskiya, in fito a matsayin budurwa ko.
Ko in yi waƙa da rawa ba zai yiwu ba gaskiya, ba zan iya ba wallahi. Amma duk abin da aka ce jarumi ya yi domin ya yi akan sana'arsa aka ce in yi, zan yi shi. Domin na san cewa fim ne kuma haka jarumin, haka daraktan ya rubuta, aka rubuta labarin ake so a ga na yi shi. Kuma in Allah ya so ya yarda zan ba shi abin da yake so a ciki.
Haka ne. To bayan da kika shiga cikin wannan masana'antar, baki samu wani ƙalubale ba ko daga gida ko kuma wanda kike tare da su?
Gaskiya ne. To alhamdulillah ala kulli halin. Ina gode wa Allah. Domin ni dai a cikin family na kaf daga dangin uwa har na uba babu wanda yake yin irin wannan sana'a. Ko harkar waƙa ko fim, ni kaɗai ce. Amma wallahi tun asalin farko lokacin da na fara sana'ar nan mahaifiyata ta rasu. Amma mahaifina shi ya goya min baya 100%. Allah ya ji kansa da rahama. Ya nuna min cewa Aisha, na san halinki, ki je ki yi sana'a ce. Allah ya baki yanda za ki kula da kanki. Da haka 'yan uwansa gaba ɗaya suka maran baya. Ni yanzu a 'yan uwana ma akasari wani ma Allah Allah yake gani. Ni challenge ɗin da ake ci ana samu irin daga gida da waye tunda Wallahi ban samu ba gaskiya.
Duk baki samu ba.
Haka.
Tunda na fito ba da ƙuruciya ba ko ba gaskiya ba, da hankalinka ka san me kake yi ko ba gaskiya ba. Alhamdulillah.
To kin san a ko da yaushe yanayin sana'a irin wannan, musamman a ku iyaye, wasu lokutan ana kuke fitowa iyaye kuma iyayen ne ma. Domin akwai wanda za ki gani jaruman kun haife su da dama. Ƙalubalen dama ake gani kamar a wajen yara ne saboda su akwai ƙuruciya, akwai yanayi na yarinta da sauransu.
Gaskiya.
A cikin masana'antar ku ya kuke ƙoƙari wajen jawo hankalin yaran domin ko da kun ga sun yi wani abu ɗan saisaita musu hanya?
Gaskiya ne. Ni dai a matsayina na uwa, duk sanda aka bani role aka ce min ga 'yata an haɗa ni da ita, na fuskanci yarinya da na ganta kuma yarinya ce budurwa ko kuma yarinya ce mai ƙaramin shekaru ta shigo take harkar. Musamman aka ce sabuwa ce jaruma, nakan ja ta a jiki kamar 'yata na gaske kuma in gaya mata gaskiya. In ce mata harkar nan da kika shigo, idan har kin shigo ta a matsayin sana'a kika ɗauke ta, to za ki riƙe ta a matsayin sana'a. Kada ki zama mai yin abubuwan da ba su da amfani, ba zai amfane ki ba, ba zai amfani ɗan uwanki ba. Ki zama mai kama kanki, ki zama mai nutsuwa. Kullum faɗana da su kenan, nakan nuna musu cewa saboda shi harkar fim in kin ga mutum ana cewa wane yana kaza ya kaza, to asali ba fim ne ya ɓata shi ba. Dama can wataƙila halinsa ne ya shigo da shi Kannywood. Daga inda ya samu wani freedom da Allah ya bashi na matsayin ɗaukaka sai ya ɗora akan inda ya tsaya.
Wato 'yanci haka. Dama.
Amma akwai yara da muke tare da su wanda sun tashi da ladabi da biyayya a gidan iyayensu.
Wato dama za a iya cewa kaɗan suke jira kenan ko mutum ya samu dama.
Shi ne kaɗan yake jira tunda dama mutum wataƙila yana da halayyarsa, ya ga dama ta same shi, ɗaukaka ta zo, yana da rufin asiri.
Sai dama.
To sai ya ga cewa to me ya kamata ya yi, abin da ransa yake so ya isa da kansa ko ba gaskiya ba. Amma a kullum a janyo su muke muna ɗora su akan gaskiya saboda menene, ɗa na kowa ne.
Haka.
Mu ma mun baro namu a gida kuma mukan gaya musu ko diresin muka ga yarinya ta yi, ni akasari nakan kiranta in ce wance bai kamata ba. Ko duniya ba za ta zage ki ba, nan gaba aure zaki. Idan kika yi aure duk wannan tarihin shekara 30, 50 sai an ɗauko ana recording ana nuna wa 'ya'yanki.
Sosai kuwa.
To in mai nutsuwa ce za ki ga ta nutsu ta kwantar da hankalinta har ta yi godiya ta ce ta ji daɗi ta gode.
Haka. A wannan masana'antar Kannywood kun shigo yanzu, a baya na san ban sani ba ko kin yi irin abin da ake kira home video, films na gida da ake nunawa ba mai dogon zango ba. Kin yi a baya ko dai a wannan zamanin kika ji na mai dogon zango?
Dogon zango kenan series ko?
Shi ne.
A'a, na yi fina-finai sosai na gidaje. Daidai gwargwado na yi, kuma yanzu da aka zo wannan tafiyar dogon zango ma gashi ana ɗora da mu.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba.
Haka. Ya kika ji idan ko ya kike ji idan kika fito aka ce a ai ga matar Matawalle a fim ɗin Izzar So a cikin?
Wallahi alhamdulillah ina jin daɗi fiye da yadda ba ka zato. Domin wani waje ma da in mutum ya je in yana da hankali ya tsaya ya kalli yadda al'umma suke masa, arzikinka ba zai maka wannan abun ba. Allah ne kaɗai yake son ka kuma ba wai dan yana ƙaunar ka da yawa ba ne ya ‘yanta ka ba ko ba gaskiya ba. Nakan ji farin ciki fiye da yadda ba a zato inda na ga mutane ba su san ni ba, ba su taɓa ganina ba, ba 'yan uwana ba ne ba, amma suna rurrumar su ganni Suna alfahari, wata kiji ma tana neman har ta nemi ta kauce hanya sai ka janyo ta, ko ba gaskiya ba. Wallahi ina alfahari da wannan kuma ina jin daɗin sa.
Haka. A fina-finan guda biyu da za mu iya ɗauka, duk da dai ba su kaɗai kika yi ba.
Gaskiya.
Izzar So da Labarina musamman, wanda da zarar yanzu an faɗa kowa dama ya ce a ya gane. Sai aka bambanta da irin taka rawar da kika yi. A Izzar So kuma kowa yana so, ban sani ba ni dai idan na kalla ina so in ga gurin da za a yi nasiha, kuma zan je haka ma hankali na zai kwanta in ana magana cewa ba a so a ci mutuncin wani ko kuma da ɗan nasiha da za a yi wa yara da sauransu har ya zamto abin darasi ga ɗaukar wasu. Ya kika ji da aka baki wannan taka rawa?
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV.
Gaskiya babu abin da zan ce wa Allah sai godiya, saboda shi kansa mai fim ɗin Lawan Ahmed amini na ne. Ba ni da aminin da ya kai Lawan Ahmad a industry.
Haka.
Domin ni tun kan fara fim muke tare da shi. So da na ji an kira ni an ce za a yi Izzar So da ni. Na ce na gode ne godiya, kuma na je na ga role ɗin da aka bani. Na yi matuƙar farin ciki da shi. Domin role ne wanda aka bani, akwai mutanen da musamman in suka gani ko suka kira ni sukan ce wallahi wannan dialogue ɗin da kike faɗa shi yake burge mu, muke jin daɗi. To wannan yana daɗa sani farin ciki, kuma shi kansa marubucin, wato daraktan mu kenan Nura Waye. Babu abin da za mu ce mishi, ya zo da wani abu na musamman wanda al'umma suka raja'a suka hau kansa saboda addini. Wannan abin da ake, akwai mutanen da da yawa sun manta da wasu abubuwa, amma yanzu sun dawo da hankalinsu sun tattara a kai, saboda suna ganin cewa ba ma fim ba ne wannan, faɗakarwa ce ake wa al'umma da kuma tunatarwa. To shi ma gaskiya sai dai mu ce mishi Allah ya saka masa da alkhairi.
Haka. To akasin wannan kuma za mu iya cewa a Labarina. Sai gashi
Kuma za ka ga irin rawar da suke takawa.
Sai gashi shi kuma a Presdo a cikin Labarina ake ta gwagwagwa, wanda ku kuma burin ku ya dan walwala a bashi kula sosai, a yi kula abun nan.
Haka ne. Ka san shi mutumin da kake tare da shi, in ka san shi ka san waye shi, ka san halinsa. Wanda yake masa kallo a baya ba zai san waye shi ba. Aliyu, in zo kan ma ba ni kaina ba, mahaifinsa, tunda ni ma bai ƙyale ni ba.
Eh, ƙyale ba wanda ya ƙyale a cikin kwai.
Mahaifinsa ba yana goyon bayan Aliyu ba ne. Idan aka duba aka gani cewa Aliyu ɗa ne guda ɗaya a wajen mahaifinsa, kuma mahaifinsa mai rufin asiri ne, mai arziki. Sannan har ila ya tashi ya gan shi a cikin gata. Sai ya zama cewa shi sunansa yake amsa na Aliyu. Mu da muka san waye shi, magana yake yi guda ɗaya. Aliyu in yayi haka ya tafi, to a haka yake. Saɓanin mutane da suke ganin kaman a baibai yake. Ka gane, saboda yanayin yanda yake wani ita me take da suna Nafisa, yake mata abubuwa da izgilanci da komai.
Nafisa ko,
Shi gani yake tun da yake santa babu wanda yake ƙaunarta a rayuwa. Kuma akan abin da yake so yake a kafe ya tsaya. Mu mun san halin shi, shi mutum ne wanda baya son kaga musu. Bai son gardama.
Ba sa gardama da shi haka.
Yawwa. Ya ce yana so a bar shi a yanda yana so ɗin. To amma saɓanin mutane dai suna ta ganin kamar cewa mun ɗaure masa gindi, yana yin ya ga Ba haka ba ne ba.
Yana abin da yake haka.
Su yi haƙuri, in Allah da zai gyaru.
Banda wannan role ɗin, idan aka ce ki fito a mai masifa, ya abin zai kasance?
Wallahi na fi jin daɗin sa sosai.
Ki fito a masifaffiya.
Na fi jin daɗin sa sosai, domin idan aka ce min darakta ya ce ga role ɗinki, na karanta script na gani abin da zan yi, ana ce min action, wallahi har tsuma nake ji, saboda ina son role ɗin da zan tashi ina yin faɗa. Saboda ba don komai ba, faɗan da nake yi ni dai na san cewa duk inda aka bi shi za a ga cewa gaskiya ce. Ina jin daɗin role ɗin wallahi.
Tabbas. To, masu sauraro, shirin dandalin fina-finai kai tsaye muke saurara daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 a zangon FM. Bari mu ɗan shakata. Idan muka dawo za mu ɗora cikin shirin dandalin fina-finai. Kar ku manta muna tare da jaruma, babbar jaruma kuma wacce take uwa ce a masana'antar Kano, wato Hajiya Aisha Muhammad Yola. A dakace mu,